Barka da zuwa Muryar Arewa TV. So gamon jini, soyayya, jin daɗin rayuwa. Wani matashi kenan da yake shirin angwancewa da amaryarsa 'yar shekara 85 a duniya, yayin da yake da shekara 25 a duniya. A taƙaice ta girme shi da shekara 60 cif cif ba ko ɗoriya. Shekarunsa 25, shekarunta 85. Amma hakan ya ce ya ji ya gani. Kamar yadda kuke kallo, soyayya kawai suke sha, suke raƙashewa kuma suke ɗanɗashewa. Yayin da yake shirin angwancewa da wacce ta girme shi da shekara 60 a duniya. Wannan fa shine aikin so, wai so hana ganin laifi. So babu abun da baya iya sakawa. Wasu sun ce hauka ne, wasu sun ce dai hankali ne, ba dai abun da ba a fassara so da shi. Wasu kuma sun ce larura ne, sun ce fatalwa ne. To kaɗan dai daga cikin tasiri da kuma girman so, ga kaɗan daga cikin yadda ya jefa wani matashi yake ƙoƙarin aikatawa. Ko me ra'ayinku a game da wannan? Muna da buƙatar karɓar ra'ayinku a shafinmu na Facebook mai suna Arewa TV. Yana ɗauke da wannan tambari da kuke kallo na wannan YouTube channel ɗin namu, Arewa ka sa dot sai ka sa TV. Za mu karɓi ra'ayoyinku da misalin ƙarfe 10 na dare idan Allah ya nuna mana. Amma kar ku manta, so fa ya zama ruwan dare kuma ya zama al'amarin da tun kafin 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 ni yake ci gaba da juya zukatan al'umma.